Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Sayyidina wa nabiyina ustazna Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Yan uwa, barkanmu da warhaka. Barkanmu da ƙara sake saduwa a wannan channel taku mai albarka, wato Gajimare. Gajimare TV, gidan wato asrarai mujarrabai. Wannan tasha mai albarka tana fatan alkhairi ga 'yan uwa musulmai da suke faɗin duniya baki ɗaya. Tana kuma ƙara bara addu'a ga 'yan uwa mutanen kirki da suke sauraron wannan tasha da kuma yaɗa wayannan abubuwa a cikin al'umma. Da haka alhamdulillah. Wannan sirri ne wanda za mu kawo shi domin shiriya ga yara da kuma 'yan mata da samari, ga iyaye wato masu albarka, masu daraja, masu girma. Samun shiriya a wurin Allah Subhanahu wa ta'ala ta hanyoyin addu'a da tawassali domin shiriwar 'ya'ya. Allah Subhanahu wa ta'ala shi ne ke shiryawa, ba kowa ba. Samun shiriya domin yaro ya daina ayyuka marasa kyau na ɓarna ko na caca ko abin da ya shafi ɗauke-ɗauke ko abin da ya shafi zina ga yara mata da kuma maza duka, da ragowar abin da ya shafi munanan ɗabi'u wanda mahaifi ko mahaifiya ba ta son ta ga ɗanta yana aikata wannan abubuwan, to sai ta taimaka masa da wannan sirri. Ko kuma ke da kika ji wannan, ko kuma kai da ka ji wannan, kana da yaya, in kana da aboki mai yaya sai ka tura masa, ko ba za ka yi ba, insha Allah shi in ya samu dama zai iya yi, domin akwai abin da yake ci mai tuwo a ƙwarya mai biya zuciyarsa kai baka sani ba. To shirya dai tana hannun Allah. Muna fatan Ubangiji Allah ya shirye mu kuma ya shirye 'ya'yanmu, alfarma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka dan uwa, zaka samu allo mai kyau, a rubuta suratul fatahi. Yawwa, a rubuta suratul fatahi zuwa ƙarshe, ma'ana duk har ƙarshen ta. Yawwa, duk aya ɗaya, yawwa, za a rubuta, ma'ana aka rubuta misali, Bismillahir rahmanir rahim, inna fatahna laka fatahan mubina, aya ɗaya kenan, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika. To duk aya ɗaya za a rubuta alhadi a tsakanin ayoyin. Yawwa, to amma na haka za a yi rubutunta. Yau shi kuma wani hatimi da kuke gani mai albarka za a rubuta shi kafa uku. Yawwa, an rubuta shi kafa uku sai a wanke da su wancan sura kenan. Sai a samu ma'ul wardi. Yawwa, a samu zamzam, ruwa na zamzam. Yawwa, an aka samu ruwa zamzam sai a zuba a cikin rubutun baki ɗaya. Yawwa, sai a ringa ba wa yaron yana sha. Yawwa, da safe da kuma in zai kwanta. Yawwa, haka za a yi tsawon kwana 3 ana bashi. Yawwa, aka yi wajen kwana 3 ana bashi, in kuma da hali sai a zarce kai kwana 7. Yawwa, ana bashi. Na'am, to in Allah yadda idan mutum yana wannan, insha Allah zai samu natija, kuma yaron cikin yadda Allah zai dawo ya daina wannan abubuwan, ko yarinyar ta daina wannan ɗabi'un. Shi wannan hatimin za ku ga gefensa, kusurwa huɗunsa, a rubuta alhadi, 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 alhadi. To haka mutum zai rubuta shi kamar yadda ya gani. Yawwa, to da haka wanda bai su gane ba, ko wanda suke neman a magungunan mahaɗaɗɗu na ɓangaren wato shirye yaran, to akwai su. Sai mutum ya neme mu ta 081 0587 8236. Muna fatan alkhairi ga mutanen kirki. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah.